Sannan ƙwallon mangwaro da flasko, idan kai tanajinsa a cikin gida 50-50, kowa ya gane 50-50 ko? Wannan cokali, wannan cokali, wannan gwangwani, wannan gwangwani, kai wannan kwano guda ma, wannan kwano guda, haɗa ki dinga sayarwa. An kiyaye? Haɗa ya zama jari. Da kin tai sai ki ce ga maganin gyara jiki, har ma ki ɗan yi masa 'yan kwantena da ɗan labelin kisa da ɗan bayanai kaɗan, ki ta sayarwa rago wanda ba zai haɗa ba. Ta kabir. Haɗin me na ce? Da me? To alhamdulillah. Idan kuna so ku samu tasirinsu, za ku iya googling, ku sa Cassia sana. Cassia sana shine flasko. Cassia sana leaf. Cassia sana leaf shine ismul alami. In aka ce ismul alami, suna gama duniya. Duk duniyar da ka je, in ka ce a baka Cassia sana, to flasko za a baka. Sannan in ka je ka ɗauko shi mangwaro, shi abin da ake kiransa Mangifera. Mangifera shine ismul alami, botanical name kenan. An fahimta ko? Mangifera seed, ƙwallon mangwaro. Kana sawa a googling yanzu za ka ga ya fito. Sai ka gano tasirin flasko, ka gano tasirin ƙwallon mangwaro kenan. Ga kuma wani karatu guda biyu. Idan ciki ya cushe, an kasa ba haya kenan, idan ka samu garin flasko, bari in ba ku ɗan takaitaccen wani tarihi. Wani bawan Allah ya zo gurina, ya ce yanzu daga wajen wani mai magani yake, ya ba shi naira 370,000. Yau kwanansa 5 bai ba haya ba. Sai wannan mutumin ya ba shi magani, ice zai ba haya. Ice malam, har yanzu ban ba haya ba. Mutumin nan fa ya ci 370,000. Amma kun ji abin da ya ce? Sai ya ce saboda babban mutum ne, motarsa presidency ma yake shiga. Sai yake cewa ture aka yi masa, an masa ture, ana so a kashe shi, bi ma'ana an turo masa baƙaƙen aljanu. Ku ji dan girman zatin Allah, wallahi billahi azim. Sai ya ce amma idan ba a fitar da guban nan ba, to mutuwa za ka yi. Ya ba shi wannan kuɗin. Ƙa'idar da suka yi bai ba, bai koma gurinsa ba. Sai wani aboki na ɗauko shi, sai ce do Allah in taimake shi, ga musifar da nake ciki. Sai ya gaya mun, sai na dariya. Sai na ce ka ci wani abu ne wanda ya sanya majina, majinan nan kuma ta dankare, ta haɗu da ba hayarka, da haka ba komai a tare da kai, ba hayarka ce ta bushe. Sai ce malam, yau zan iya ba haya? Na ce wallahi daga nan zuwa awa 1 wallahi sai ka kasa yadda abin da yake cikinka. Kwanansa 5, nawa zan baka? Na cewa ka je ka fara amfani da shi. Sai na samo hulba, garin hulba da garin flasko. Hulba, malaman kimiyya sun ce alhilbatu takhriju ma fil ama'i min radi'a. Wato hilba ita ilaji bil wahayi ce, dan Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya bayar da lakaninta. Wannan karatun saboda ai takhriju ma fil ama'i min radi'a, da abin da yake wani abu mummuna a ciki tana fitar da shi. Sai na ɗauko shi kuma flasko, Annabi ya umarni da shi, kuma na san yana da tasiri wajen me fitar da dafi a cikin jiki har da majina. Sai ne construction ɗinsu kamar yadda na ce a haɗa me flasko, yawa, to sai na haɗa su, sai na cakuɗa, sai na yi masa ɗauri bakwai ‘yan ƙanana ƙanana. Sai ce dan na ce ga maganinka, dama ina da su.
Sai ya ce, "To don Allah haɗa min ɗaya yanzu." Sai na bashi ɗauri ɗaya, na zazzage masa a cikin nono, na kaɗa na bashi ya sha. Ina fa baku fa'ida ne, mafita aka ce ta mata, kuma mafita nake baku. An kiyaye, dan na san ku, idan hajiya ta tsaya ta nannaga abinci ba ta san ma kalarsa ba, ya turnike a cikinta, sai ta yi ta murƙususu, sai ta ce kwana 2 ba ta yi baya ba, kwana 3. To wannan shi zai sa mutum ya dinga yashe abin da yake cikinsa. Rashin yashe ciki shi yake kawo gurɓacewar gangar jikin 'ya'ya mata. To ga maganin da za a wanke jikin.